أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'ar musulmai, a yau muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarkin waige, mutum ya waiga bayan shi. Amma jama'a, idan wannan shine farkon zuwan ka zuwa wannan channel namu, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ku yi share, sannan ku yi like, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin in muka sa sabon bidiyo ku samu bayani. Shi mafarkin waige, idan waigen mai mafarkin sai ya ga a sallah ne, sai ya gan shi gashi yana waige, to wannan yana nuni akan tsammani ne ga abokinsa, yana tsammanin wani abu wajen abokinsa. Idan kuma waigen ya kasance ba a sallah ba ne, ya kasance saboda wani abu ne da ake jin tsoro, kamar misalin macijiya, ko kuma wani mutum ne ya biyo ka da kake tsoron shi, ko kuma a'a irin wani zaki ne ka gani, ko kuma dai wani abu dai da ka san dai ɗan adam yana tsoro, ko kuma mutum ɗan uwan shi ne ya yi mafarki sai ya gan shi zai cutar da shi, amma gashi yana waige, ya waiga yana tafiya yana waigen shi. To wannan malamai sun ce dalili ne akan samun tsoro daga mata da 'ya'yaye. Sannan malamai sun ce mafarkin waige a sallah yana nuni akan tsinkaye ga duniya, mutum na lura da adon duniya da al'amuran duniya. Sannan yana nuni akan kau da kai ga barin lahira, domin shi mutumin da yake sallah, almusalli na ji rabbahu, mai sallah yana asiri da ubangijin shi ne. Mai sallah ana so ya kaddara gashi ne ga ubangiji, to sai kuma ya waiga, to kaga yana kau da kai ga barin Allah ubangijin shi tabaraka wa ta'ala, yana waigen duniya. Sannan yana nuni akan karkata zuwa san zuciya. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fassarar mafarkin waige. Idan kuna da ƙarin bayani sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu Ya Musawa TV Gwada. Za mu kasance masu sauraron ku insha Allah.